بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Lahadi 11 ga watan Rabi'ul Awwal Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2023. A karatunmu na tafsiri za mu tashi aya ta 48 cikin Suratul Nisa'i. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal Allahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi cewar laifin da baya gafartawa shine a tara shi da wani abu cikin bauta. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Laifin duk da ba wannan ba kuma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yafe shi ga wanda ya so. In an je alkiyama, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan iya yafe wa bayi kowane irin laifi ko girman laifin. To bayan nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Wato akwai ta'ajjubi a cikin tambaya. Ma'ana, ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, labarin waɗannan masu yabon kansu, masu sufanta kansu da biyayya da tsoron Allah, abun mamaki ai ya ishe maka. Wato Yahudawa ke suna yabon kansu a kodayaushe da abubuwa iri daban-daban wanda suke nuna suna daban ne su a cikin bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce: bal lahu yuzakki man yasha. Ai al'amarin bai zamo da yabon kansu da suke ba. A'a, shi al'amari ka bari Allah ya tsarkake ka, ka bari Allah ya yabe ka tabaraka wa ta'ala, domin shi ne masanin haƙiƙun al'amura boyayyunsu. Yana tsarkake, yana yaban yardaddu daga cikin bayansa, su ne tsarkaka kubutattu, ba Yahudawa mutanen banza ba. Wala yuzlamuna fatila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a tauye musu sakamakon aikin su ba ko da gwargwadon wato fatilu. A fatilu shine idan an buɗe dabino, to ƙwallon dabino akwai wani ɗan igiya da ake cirewa a tsakiyar shi, to wannan ita ce fatilu. Akwai naƙiru, shi kuma naƙiru shine ɗan ɗigon in an cire shi fatilu ɗin, to akwai wani ɗan ɗigo ɗan ɗis a tsakiyar dabino, wannan kuma shine naƙiru. Ina ga shine ake ce mai CDE ko da Hausa. To ko gwargwadon wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a tauye ba na daga sakamakon ayyukansu. Eh, saboda kowa aikinsa wato zai je ya tarar da shi mutum. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To a nan maganar yaban kai, domin ayar ta zage zanta ba iya wato kamar yadda malaman suka saba faɗa, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Da haka da Allah ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, al-Qurtubi ya ce shi wannan lafazin ya gani a cikin zahirinsa, duk da dai Allah yana.
kan Yahudawa, amma dai lafazin ya gani. Qatadatu ɗan Di'ama da Hasan al-Basri suka ce shine faɗin Yahudawa da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wannan suna yaban kansu ne, suna wato danganta kansu cewa su iyali na Allah ta'ala Allah wa an zalika, kuma su ne ababen son Allah. Wannan da'awa ce suke. Sannan da faɗin su lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasara suna cewa kuma ba mai shiga aljanna sai ba nasari. Wannan duk yaban kai. Da faɗin su cewar ai su babu zunubai a kansu, laifin da suka yi da rana in dare Allah yana yafe musu shi gaba ɗaya, kamar yadda laifin da suka yi da daddare kuma da rana ta yi Allah yake yafe musu shi gaba ɗaya. Saboda haka da irin waɗannan maganganu da irin faɗin sa laisa alaina fil ummiyina sabilu, cewa su ko da kuɗin ka suka ci ma sun ci banza, ba wani damuwa. To duk wannan yaban kai ne Yahudawa suke yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana yaban kai, cewa fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku. Saboda haka wanda yake tsarkakakke, wanda Allah ya tsarkake shi, da haka ba a izina da mutum ya tsarkake kansa, ba a izina da wannan. Abin da ake izina da shi tsarkakewar Allah gare shi. Ya zo cikin Sahih Muslim a hadisi na Sayyida Zainab binti Abi Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce sai ta zo wata ta sa wa ‘yarta Barratu. Da haka ita Sayyida Zainab sai ta ce a'a, wannan suna bai yi ba, domin ni ma da sunan da aka samu kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, la tuzakku anfusakum, ku daina tsarkake kanku, Allahu a'lamu bi ahli birri minkum, Allah shine masani da mutanen kirki daga cikin ku. Kamar sunan Barratu akwai yaban kai a ciki. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a canza sunan. Ya ce me kuka sa mata? Ko suka ce Barratu. Ya ce sammuha Zainaba, a ku sa mata dai Zainab. Da haka Alqur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni a sahada mutum ya yabi kansa. Kuma Al-Qurtubi yake cewa wato abin da yake faruwa a Masar, wato kenan la'alla yana Misra sanda yake rubuta wannan tafsiri, yake rubuta gurin yana Misra, sai yake cewa abin da yake faruwa a Misra na wasu sunaye da ake sawa, a sawa mutum Zakiyuddin ko Muhyiddin, ya ce da makamancin wannan, ya ce ya ana sa sunayen ne kamar wai don fata. Ya ce to amma miyagun ayyuka na musulmi da suka yi yawa a wannan zamanin, ya ce ya zama sunan ma ba ta fa'idantar da komai, fasarar la tufidu shay'a, ko an sa ɗin ma sai ya zama baya fa'idantar da komai. Me yasa? Saboda zaharar fasadu fil barri wal bahri. Wanda yana magana a lokacin sa ne wanda aka yi su ƙarni na bakwai, takwas, a wannan lokacin aka yi su, kaga sama da shekara kusan 700 kenan da wuce wasu. Amma yake cewa wai ƙaba'i sun yi yawa, miyagun ayyuka sun yi yawa a wannan lokacin, da haka ko sunan ka sa ma da tafa'ulin sai zama tafa'ulin bai yi ba. To wannan ka yabi kanka kenan an hana kai tsaye, Ƙur'ani da hadisi sun hana. To kuma wani ya yabi wani fa? Ya yi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Bakrata, wato Nufai ibn al-Harith kenan, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wani yake ta yaban wani, wani sahabi yake ta yaban wani sahabi a gurin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka, ina tausayin ka, ka ɗaka kudu ka sahibika, ka yanke wuyan abokinka, ma'ana ka kashe shi da wannan yaban da kake. Ya ƙulu mirara, manzo Allah ya ta faɗa haka a maimaice.
Yace in kana ahadukum madihan la mahalata, idan ɗayan ku ya zamo zai yabi ɗayan uwansa, dole ba makawa sai ya yabe shi, to abin da zai ce, in kana yara annahu kazalika, in kana ganin abin da zaka yabi ɗan uwan naka sifarsa ce, ɗabi'arsa ce, to abin da zaka ce, ka ce hasibuhullah wala yuzakka ala Allah ahada. An fahimta? Wato ka jingina al'amarin ga Allah, kuma ka ce wato ba ka tsarkake kowa akan lamarin Allah, kai dai abin da ka gani za ka faɗa, amma in ba haka ba ne abin, ka mai da lamarin zuwa ga Allah. Da haka a wannan hadisi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani a wuce gona da iri cikin yabon mutum da abin da ba, wato ba ɗabi'arsa ba ne ba, baya cikinsa, domin za ka kashe shi. Yaya kisan yake? Shine da ka shigar masa da girman kai da jiji da kai, yanzu cewar wannan matsayin da kake faɗa cewa ya kai, yanzu cewa ɗin a haka yake. To ka ga babban waɗa wai ta Ibn Ata'illahi, ya ce wailun liman taraka yaqinahu li zannin nasi fihi. Yace ala wadaran wanda ya bar yaqini saboda zaton da mutane suke yi a cikin sa. Abin da mutane suke zato kai kuɗi ne, kai waliyi ne, kai kaza ne, suke ta girmama ka saboda suna maka zaton haka, kai kuma ka san ƙarya kake. A ranka ka san kai ba kuɗin nan ba ne, ka san kai ba wannan mukamin ta suke ba, ka san ba haka ba ne. Kuma da ke kai su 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 ne, sai kai za a fitar da mutum, sai ka haɗu kai da su duk kuka tafi. Da aka ce ma kuɗi kawai ka harka ƙafa, kana tafi kana naɗa ƙafa, kai ma wai kuɗi ne, saboda duk mutane suna gaya maka wai to ala wadaran kai ne kuna da ya ka fi kowa sanin kanka. To kuma wasu sa faɗa abu a kanka, kai kuma ka san ba haka kake ba, ka hau ka zauna ka bar yaƙini ka kama zato, su zato suke yi, kai kuma yaƙini kake da shi, sai ka bar yaƙini ka kama labari saboda mutane suna ce maka kai kaza ne, kai kaza ne. Irin dai abin da muke gani na al'adu a wasu wato zawaya wanda wato aka ɗan rashi istiqama a cikin tafiya. An fahimta? Aka rashi istiqama a cikin tafiya, sai da zo a kai wasu abubuwa wanda suke ga sunan dai, Allah ya gyara mana. To wannan kenan. Ka ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yanke wuyan abokinka, ba na ka halaka shi, domin koyaya ya ɗan ji cewar wannan abin da ake faɗa haka yake, ko haka ya ɗan ji ijab. Shi ijab uzubu kenan. Shi uzubu yana shiga cikin mutanen kirki saboda ana yin sa ne da ibada, shi ba a yin shi da rashin kirki. Mutumin mara kirki ba ya yin uzubu sam. Wanda ake wa zaton shi mutumin kirki ne, shi uzubu yake samu. Bari ma kuma za a yi yana aikin kirkin, yana azumin Litinin da Alhamis, ya ta yana kiyamun laili, ta yi yana azumin kwana 3 a duk wata da waye. To irin wannan sai shedan ya sa ka kawo uzubu. Yaya uzubu yake? Shine kaga cewa kai na daban ne, ko kuma nan ya gaya maka cewa ai ka kowa da kusanci da Allah. An fahimta? To kaga ka fito gaba ɗaya, domin wani yaƙin fadli alal ghairi haram. Yau ganin ka fi wani ai haramun ne. Allah shi ya san, wallahu a'lamu biman ittaqa. Allah shi ne wanda ya san mai tsoron sa, domin tsoron Allah a zuciya ne. To da haka kaga mun ga kai ka yabi kanka an hana, wani ya yabe ka shi ma an hana. Idan zai yabe ka to ya zo kai ya jingina lamari zuwa ga Allah. Eh, mu abin da muka gani na zahiri ne, wane kaza ne, Allah ya mishi kaza, Allah ya mishi kaza, yawwa, amma kuma lamari na Allah ne. Yawwa, to abin da ake so kenan. A wata riwaya manzo Allah ya ce qatatu zaharar rajul. Amma me yasa annabi ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallam? Sifar da suka yabe shi a kan ta ƙarya ne, bai ita. An bayyana? Yawwa, sifar da suka faɗa suka ce yana da ita, to bai da ita. Shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kun kashe shi, kun halaka shi, domin da kuka faɗa abin da bai da shi kuma sai ya ji kaman Yana da abu. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil batil, ba a yin abin da ba daidai ba shiru, sai ya faɗa. To akan wannan malamai suka fassara faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa turaba fi wujuhil madda'ina, ku watsa ƙasa a kusakun maroƙa, su ne madda'ina, maroƙa, ku watsa ƙasa a kusakunsu. Mana kada maroƙi ya zo ya ziga ka ya ɗora ka ka hau. An fahimta? Zai zo yana faɗan abin da ba kai ka san ƙarya yake, kai ma ba haka ne ba. Ko? To shi sifanta ka da abin da ba sifar ka ba ne kuma ka hau ka zauna shi ne babban musiba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta ta da an yanke wuyanka. An fahimta? Shi yasa ita wannan harka ta roƙo ba sana'a ba ce, haramun ce tsagwagwa. Yawwa, abu ne wanda babu kyau a ciki. Maza da sallallahu alaihi abin da yake kenan, a watsa musu ƙasa wanda za su zo su dinga ƙarya, kai ne wa kai ne kaza, kai bai ba taɓa ganin ka ba, ta zo a gurin ya da kai kawai ya kama ƙirƙira abu. Wani ya su mai da wannan sana'a. Kuma wai abin da ya fi tashin hankali shine idan mutum ya shahara a roƙon, wai ai gayyata sa ake, a gayyato shi ya zo ya koɗa ka kana zaune ka, a ba shi mota, a ba shi gida, a ba shi waye. An fahimta? Wasu suna nan suna yawo a social media ko gayyato su ake na musamman su zo, kaga mutum ya harɗe ya zauna, shi kuma ya tsaya a kansa yana kai masa kaza, ya faɗi nasabarsa, ya faɗi menene, kai ne kaza, kuma a roƙi mota, a roƙi gida, a roƙi dala, a roƙi kaza, kuma a ɗauka a bawa mutum. A daidai lokacin da kake wannan, ga wata ɗan uwarka nan ba ta da cin yau, ba ta da cin na kuma ka tashi ka ba wa maroƙi dan ya to haka ne ma, haka ne yayi. Saboda haka to haramun ne, ba kyau. Eh, da haka to shi kenan, wannan kenan. To ina kuma idan yaban da ake maka shi kuma abun tabbas kana da ɗabi'a. An fahimta? Farko mun ce kai ka yabi kanka an hana, kuma ba mu zo babu tahaddusi da ni'imar Allah ba, akwai sha'awa wanda za ka faɗa ne don zartar da ni'imar Allah, kuma kai tsakaninka da Allah ba kana neman girma ba, ba kana neman mutane su maka wani abu ba, sai ka faɗi wata tada ko wata baiwa da Allah ya maka ka faɗa don wani dalili zai iya tasowa, to wannan shi ma ya fita. A'a, ka faɗi ka yabi kanka don ka jawo hankulan mutane, ka samu mabiya, ka samu masoya, a dinga faɗarka a cikin al'umma cewa kana da ɗabi'a ne, wannan haramun. To sai na biyu shine wani ya yabe ka da abun da ba sifarka ba ne ba, shi ma wannan babu kyau. To abu na uku shine a yabe ka da abun da sifarka ne. To wannan kuma a yi yaban dan na farko don shi a ci gaba da kwaɗaitar da shi da zaburar da shi akan aikin alherin da yake. Na biyu kuma don wani irinsa shi ma ya ji la'alla ya kwaikwayo. Ina fata an fahimta. To wannan yana da wannan baya cikin roƙo. Yau shi abu ne wanda yake mai kyau, musulunci ya tabbatar da shi, domin an yaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a waƙe, a huɗuba, a zance, kuma wanda suka yabe shi ba a ga ya ɗibi ƙasa ya watsa musu ba. Abu Ɗalib babban maza da ya cewa wa abayahu yustasqal gamamu bi wajhihi thimarul yatama ismatun lil arami. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam fari ne, ana neman shayarwa saboda alfarmarsa, wato mai taimakon marayu ne kuma garkuwa ne ga gwagware.
Mata da suka rasu musu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garkuwa ne gare su. Lokacin da a masjidul Gamama, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yake addu'a ta ruwa wanda bai sauke ba, mai ruwa ya ce ko farin girgije babu a sama, ba damuna ba ce, ba wani alamar lokacin ruwa, aka roƙi ruwa, take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu sama, nan da nan sama sai walƙiya, sai hadari, sai ruwan sama kafin ya sauke hannu. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai nake tuna wannan baitin na Abu Talib da yake cewa abu ya yustasqal gamamu yadihi thimalu yatama ismatu lil arabi. Sai na Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina so maka madahu. Manzon Allah ya ce qul la yaqulu lahu ma ka faɗi yaban da kai kada Allah ya karya bakinka. Shine masa min qabli ha'ibta fi zilali wa fi mustawla'in haythu yukhsafu al-warq thumma habatta al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Haka dai har zuwa ƙarshe. Tarkabu sabila wa qad aljama nasara wa alahu al-gharq wa lam tanala al-kalil muktataman tajulu fi falasta tahtariqu, zuwa ƙarshen kasida. To ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai da Hassan bin Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baitoci iri daban-daban daban-daban, har da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baitocin nan na Hassan sun warkar da masoya, sun warkar da ni. Laqad radda alaihi wa fashafa wa ashba, ya waraka shi kansa Hassan, wa ashba kuma ya warkar. Eh, da haka sannan Ka'ab bin Zuhair ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya bashi alkabbasa, ita ce alburda ta asali wadda al-Imam al-Busiri ya yi tafa'uli da ita, ana yi fata ya sa wa tasa suna ita ma alburda, kuma ya yi ta akan wazani irin wazanin da Ka'abu bin Zuhair ya tasa, wato baharul basit kenan, mustaqbilun fa'ilun mustaqbilun fa'ilun ko. To shine saboda haka yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbansa, ya yi sahabbansa, ya yi sayyidina Abubakar, ya yi Sayyidina Umar, ya yi Sayyidina Usman, ya yi Sayyidina Ali, ayyukan wasu da bil jannati, kowa sahabbai ɗai ɗai ɗaiwa da irin yabo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi gare su kuma a gaban su. Kuma kaga da a ce ba a yi, kaga da manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam. To ashe abin da ke matsala a cikin yabo shine yaban mutum da siffar da kai ne yaban, da shi wanda kake yaban duk kun san ƙarya kuke. An fahimta? Kun san ƙarya kuke, siffar nan bai ita, amma kuma a dinga ba shi ita, wannan shine wato haram. Daga cikin sa yaban da manzo Allah ya sahabbai yana ce musu innakum lataqilluna inda dam wa tuksiruna inda al-fadl. Eh, ya ce ku yayin abun da abun kwaɗayi kuna karanta mutuƙa da gaske, harkar kwaɗayi ba za a ga sahabbai ba, amma lokacin da ake cikin firgici, lokacin da ake neman agaji, to lokacin ne kuma za a yi ta ganin, lokacin za a yi ta ganin. Yawwa, saboda haka Allah kuma ya yabi mutane da yawa a cikin Alƙur'ani. Ya yabi mutanen Ash'ariyawa, Abu Musa al-Ash'ari ko وسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Da Abu Musa al-Ash'ari ya zo, manzo Allah ya ce hum qawmu hada, mutanen wannan su garin su idan an yi fari shikenan kowa sai ya kawo abinci. Ni kwano biyu nake da shi, kai buhu ɗaya kake da shi, wannan buhu 10 yake da shi, sai a zo kowa ya kawo nasa, wannan ma gwangwani ɗaya yake da shi, sai a kawo, sai a tattare a bakin gari, sai a raba daidai wa daida. Da mai buhu 10 da mai gwangwani ɗaya sai a raba daidai wa daida don taimakon juna. Shine Allah yake musu kirari, ya ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Sannan Allah ya yabi sahabbai, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim athar sujud dhalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Saboda haka Allah ya yabi sahabbai da yawa a gurare daban-daban daban-daban. Da haka yaban da ba a so shine yaban da za a yi wa mutum wanda bai da wannan ɗabi'a, a faɗa don a samu wani abu a gurinsa. Eh, su haka mazala sallallahu ya hana wuce gona da iri shi ma cikin yabansa. La tadruni kama adaratin nasara Isa ibn Maryam wa qulu Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Yawa, ku ce ni bawan Allah ne, manzo ne na Allah, amma kada ku wuce iyaka wajen yabona kamar yadda wato nasara suka wuce iyaka wajen yaban Annabi Isa, wanda su wanda suka bata a cikin wannan al'umma da wannan suke ganin cewa ai ana wuce gona cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da waye an ba shi hukumar Allah ko an ba shi. To wato shi ita harka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato imani. Yawa, in imani bai shiga zuciya ba, sai mutum ya ta jin abun haka haka, kai ta fama da mutum. Amma harka ce ta imani. Menene kake magana za a ba shi sifa? Duk al'umma maza da sassan haɗa Annabi ba Allah ba, amma kuma ya fi kowa kusa da Allah. Idan kuma kai so kake kai tauhidi, to in aka shiga Qur'ani, billahi azim sai ka fita daga musulunci. In ka ce wannan abin da kake gindayawa za ka gindaya, to ka fita daga musulunci. Ba dai ba wa Annabi sifa Allah ba, to Allah ya ba shi sifarsa. To kuma Allah ya ka ce, sai ka ce shi kuma Allah ne yake nan ko? Yanzu ar-ra'ufu ar-rahim ba suna cikin asma'ullahi husna ba ko? To amma kuma Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma a can cikin suratul Tauba Allah ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Nan kuma Allah ne su ala salatu allazina kullu kuwa ta idza daqat alaihim al-ardu ba. A ƙarshe Allah ya ce innahu bihim ra'ufur rahim. Tuba wayannan mutum uku da na karɓa, Ka'ab bin Zuhair da Ka'ab bin Malik da Muraratu dan Rabi'a da Hilal dan Umayya, tuban su da na karɓa saboda shi Ubangiji mai jin kai ne, mai rahama ne gare su. Amma kuma a nan ya ɗau sunan ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da daddare yana zuwa Baki'a da daddare, alaihi salatu wasallam. To ummuna Ummul mu'minin ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ta farka, sai ta ga wata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka to shi zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wahala mutuƙa da gaske, saboda gudun kakkai wani abu wanda zai zama wato ka shiga wani kuma lamarin. Akwai alheri ba alheri irin sa, sannan kuma akwai haɗari mutuƙa da gaske saboda kakka saba ƙa'idodi na ladabin zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka to su kan suna na Aisha, Allah ya ƙara musu yadda, matsayinsu ya wuce yadda ake zato. Allah ya zaɓa wa Annabi su alaihi salatu wasallam, kuma sai Allah ya azurta manzon Allah sannan na Aisha. Dan haka abin da za ta yi kai, in kai Allah ya kore ka har abada daga musulunci, kai da alherin Allah har abada, su sai su yi su zauna lafiya saboda mukamin da suke da shi. Yau kai ka isa ka ce kana fushi da Annabi ka zauna lafiya? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai in kina fushi da ni na san, sai ki ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim, maimakon ki ce ki rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai in ba ita ba da umma ne, wa zai zauna lafiya ya haka? To da daddare da ta ga Annabi ba a sallallahu alaihi wasallam, sai take zaton to kuma za Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin ɗakunan umma hatul nabi, ko nan zai je. Da ta ga ya fita, sai ta ɗan fito tana sanda a bayansa. Saboda haka mai maza Allah ya ce mata, sai ce mata to ai yana gani ta gaba da ba alaihi salatu wasalam. Sai ce mata kina zaton Allah da manzansa za su zalunce ki ne? Abin da nake so mu lura a nan, ai annabi ne ko da Allah a cikin abu ko ai annabi ne ya fita zai tafi, take zaton annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi ɗakin wata daga cikin ummatul mu'mina, amma sai Allah annabi ya mai da aikin ga Allah, ya ce kina zaton Allah da manzansa za su an fahimta. Wani tauhidi kake nema kuma? Ko wani tauhidi ake nema? Da haka wato ƙalubale ne babba ga mutum a jarrabe shi da cewa zai wa annabi iyaka. An fahimta? Yanzu kai da Allah ya aka gaisa da annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka gaisa, yanzu to kai ina iyakar wannan zancen? Innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To ina iyakar wannan zancen? Ya za ka yi bayani yadda za mu gane Allah a zancen, mu gane annabi a ciki, wanne ne Allah, wanne ne annabi? Ya za ka yi gane? Da ya jifa Allah ya ce shi ya jifa, to ya za ka gane zancen? Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To ya za ka gane ware Allah a zancen, ka ware annabi sallallahu alaihi wasallam a zancen? Da aka sahabbai suka sai na Bakar da sai na Umar, ɗaya ya ce a sa Ƙaƙarau bin Harisu, ɗaya ya ce a sa Ƙaƙarau ɗan Mabali a shugabanci. To kafin annabi ya magana, Allah da ya tashi cewa ya ayyuhal ladina la tuqaddimu bayna yaday Allahi, sannan ya ce wa rasuli, ku daina shiga gaban Allah da manzansa. Annabi ne kusa da sallah a zaune bai yi abun ba, bai ce ga yadda za a yi ba, suka yi magana, sai Allah ya ce ku a daina shiga gaban Allah, shiga gaban annabi shiga gaban Allah. To yanzu kai wanda Allah yake wannan zancen a Qur'ani, kuma wai kai ne da ɗan gemun ka kamar na ɗan bunsuru za ka zo ka zauna ka ce wai kai za ka ce wai ga iyakar annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wani guri da an wuce iyaka, wace iyakar ta wuce wannan kuma ta Alƙur'ani? Wato abinda muka faɗa jiya shine cewa rashin yin karatu a gurin wanda suke jin nauyi da jin girman annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da rashin karanta Ashifa. Amma inda mutum zai karanta Ashifa gurin wanda Allah ya wa baiwa ta zauki da imani, to a fasalan nan guda 10 kawai in aka sallame ka aka ce ka ƙara gaba, idan wani yana magana a janabin annabi sallallahu alaihi wasallam za ka dinga jin kana kai duk sanda aka ce za a yi magana akan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka dinga jin ɗarɗar. Ba fa kai za ka yi magana ba, a ce wani ne zai magana, wallahi sai ka dinga jin ɗarɗar kada ya faɗi wani abu kunnen ka yi kai kanka hankalin ka ya tashi. Yo ai misali yanzu kai tun da kake ko ɗanka ya isa ka zauna kana masa wani rantsa-rantsa don ka kuɓutar da kanka akan wani abu da yake zargin ka? Ko ɗanka bai isa ba. Za ka gaya mai zancen nan da aka faɗa ba haka ba, amma bai da matsayin da sai kai masa rantsuwa wallahi tallahi abin nan ba na gaya maka wani bai da wannan matsayin, balle kuma bawan wanda kai ka siyo shi komai da nasa naka ne. Ɗanka bai samu wannan matsayin ba a hara bawanka, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah, amma Allah dan ya gamsar da annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani abu da aka tuhumi Allah akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya ce da annabi ƙarya ake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa gaskata Allah, amma Allah ya san haka, amma don ya gwada wa halitta matsayin annabi a gurinsa sai da Allah ya yi rantsa-rantsa. Wai wata mata ce Ummu Qabihin, matan Abu Lahab, sai ta ce wai Allah ya ki annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya fashi ya rabu da shi sakamakon wahayi da ya dan yanke ya zuwa aka samu kafaratul wahayi. Sai take cewa ai Allah ya ki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma bar shi. Da Allah zai ƙaryata ta ya ce da annabi sai ƙarya take, sai da Allah ya ce wadduha wallaili idza saja. Na rantse da hantsi da Allah, na rantse da dare idan duhun sa ya rufe duniya.
Sai Allah ya ce ma wadda aka rabbuka wa maka, wannan mata ƙarya take, wallahi tallahi ya rasulullah ban bakka ba kuma ban ki ka ba, ƙarya take. To Allah ya kuɓutar da zatinsa daga tuhumar wannan ko ƙagen da wannan matsiyaciyar mata da ƙagen ta wuce kan kowa ya tafi kan Allah. To kuma sai Allah zai ƙirga mai falaloli. Sai Allah ya ce walal akhiratu khairun laka min al-ula. Ya rasulullah, abin da muka shirya maka ma a lahira, a yayin duniya ai ba mu ma komai ba. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu ubangijin ka zai ta maka baye baye sai mun ma yadda za ka ce ka gamsu, shine fatarda. Sai Allah yake cewa yanzu wannan matar Rasulullah ta haɗa mu, wannan ai ba ta haɗa mu ba, ni ne alam ne jidika yatiman fa'awa. Ya Rasulullah, ni ne fa saboda kishin da nake maka na karɓi ran sayyidina Abdullahi da sayyida Amina, ba don komai saboda ban so in ga wani muna tarayya da shi cikin kula da kai. Saboda haka ka taso a irin yadda ka taso dan ladabtar da kai, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Saboda haka na karɓi ran sayyidina Abdullahi, na karɓi ran sayyida Aminatu dan aban mun kai kaɗai. A shi alam ne kuke cewa fa'awa wa wajadaka dallan fahada, kuma ya same ka ba annabta ya baka annabta. Wannan duk fa bayan an ƙaryata ta an faɗi darajoji, sai Allah yake so wai ga wasu dalilai wanda ko iya su sun isa a gane matan nan ƙarya ne. Kai wannan wani irin bawa ne wanda in an taɓa shi ubangijinsa yake mai da martani da irin wannan usulubi. Na ba ta fahimta. Don haka kwata-kwata Allah bai shiryo a halittar nan a riƙe annabi Allah ba, kuma bai shiryo a bauta wa wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk abin da kuke ta cece ku ce a kai, kuna cece ku ce abin da babu akan abin da babu shi ne. Kwata batun wani abauta wa annabi ko kaza, abin da babu ne. Abin da aka jarrabe ku da shi shine rashin imani da kuma nifaƙa a zuciya. Domin shi yau mu za ka sallallahu gani gani nifaƙa yake haifarwa a cikin addini. Saboda haka yabo an yabo wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma duk abin da aka faɗa fa laysa ushairan ushir ma fi sahari. Duk abin da aka faɗa, abin da Allah ya faɗa a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innaka la'ala khuluqin azim. Ya za ka yi wannan azim din? Wata wato tada ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya siffanta ta da sifarsa ta al-azim. Shi al-azim ya ce da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-azim ce. Don wannan al-azim ina iyakarta ta Allah ba ta ta halitta ba. Saboda haka wato hanyar tsira da hanyar zama lafiya to a girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an yi haka sai a zauna lafiya, amma idan ba haka ba kan to za a dinga raba mutum da imani ne sani ba, sai a dinga mummunan mutuwa. Domin faɗa da waliyai ma Allah ya ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi, wanda yake faɗa da wanda ne yake da su waliyai na sanar da shi ya fito mai faɗa, to ina ga kuma fito na fito da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zama ka ɗau wata ɗabi'a ta Yahudawa. Ɗabi'ar Yahudawa shine zuwa annabi hasara sallallahu alaihi wasallam. An faɗi wani matsayin da suna hasara ba su jin daɗi. Yawa za ka zo ka zama kai ba a jin lasu ka sai an faɗi wani matsayi na manzo Allah sannan za a buso lasu ka ji lasu ka tana tashi kana kumbar baki kana baƙin ciki a ce manzo Allah yana da wannan matsayin. Allah wadaran wannan, Allah ya kiyaye. To shine nan. Bal la yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila ko na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce unzur kai duba abun mamaki kai da yaftaruna ala Allah kai kaka mutanen nan suka zauna suke kirkirar ƙarya suke rabawa ga Allah, sun ce su iyali.
ne na Allah, su ababen san Allah ne, su ba su da zunubi, in sun yi zunubi ma za a goge musu, in suka ci kuɗin wanda ba su ba ko suka ci kuɗin Larabawa ba abin da za a yi musu, da zantuttuka irin wannan da cewa ba wanda zai shiga aljanna sai su. Allah ya ce kalli yadda suka zauna suke shirga ƙarya, suke ƙirƙirar ƙarya, kuma suke raba ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kafa bihi ithmun mubina. Kai, wannan ƙirƙirar ƙarya ya isa laifi ƙarara a fili wanda suke yin su Yahudawa, na girmama wato kansu da suke da yaban kansu da suke. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe shi ne don girmama laifin da kuma zargin shi wannan laifin. Na.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Eh, alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitab. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce yanzu baka ga wannan da aka ba su wani rabo na daga ilimi ba, ilimin at-taura, Yahudawa kenan. Istifhamun na ta'ajjubi ne. Yu'minuna bil jibti wa taguti, suna ba da gaskiya da jibtu gumaka wa taguti, da duk abin da aka bauta wa ba Allah ba, shi ake cewa tagutu. Yau wani da an faɗi fuskoki na tafsiri tsakanin jibtu da tagutu, wasu sun ce Huyayyu bin Akhtab ne da Ka'ab bin Ashraf, ɗaya shine jibtu ɗin, ɗaya shine tagutu ɗin. Wasu kuma suka ce shaiɗan da boka shine jibtu da tagutu ɗin duka, kamar yadda Al-Qurtubi ya kawo wato kusa kun tafsirin jibtu da tagutu. To shikenan, yu'minu bil jibti wa tagutu, suna yadda, suna yin imani, suna gaskata wato gumaka da duk abin da aka bautawa ba Allah ba. Wa yaqulu allazina kafaru, suna faɗa ga kafirai, haula'i ahda min allazina amanu sabila. Ma'ana Yahuda suna gaya wa kafiran Quraysh cewa ai ku ne kuke kan tafarki na daidai, ma'ana tafarkin ku ya fi daidai akan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke kai. Yahudawa suke faɗa. Shine maganar da Abu Sufyan ya je tambayi wancan Ka'ab da Ashraf din cewa wai da mu da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanne ne addinin daidai? Yahudu shi ya sani sarai cewa addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine daidai, wannan addinin kuma, amma saboda kiyayya sun gwammace, saboda kin musulunci ya gwammace su haɗe kai da masu bautar gunki. Kaga da addinin Yahudanci da Nasara ai da addini ne samawi, kaga da addini ne na sama, kaga kenan ya fi kusa da musulunci akan bautar dodanni da gumaka. Amma saboda kin musulunci sun yarda su yi alliance da masu bautar dodanni din da masu bautar gumaka akan wato siyan musulunci, wanda kuma wannan wato formula ɗin har yanzu haka take aiki. Har yanzu in za a yaƙi musulmi, duk wata rarraba da take tsakanin su sai a ajiye ta. Akwai rarrabuwa a tsakaninsu da ƙiyayyar junansu da waye, sai za a yaƙi musulmi ko wani abu kan sai da a haɗe kai gaba ɗaya, sai a haɗe wa musulmi kai. To da haka wannan formular tasu ta samu asali tun a wancan lokacin. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa da kullum da kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika alladhina la'anahum Allah. Ulaika, wayannan wanda aka sifanta da abin da aka ambata Yahuda wannan, su ne wanda Allah ya la'ance su, ya kore su, ya nesanta su daga rahamarsa. Wa man yal'anillahu, wanda duk Allah ya la'ance shi, ya kore shi daga rahamarsa, falan tajida lahu nasira, wa zai tsare mai azabar Allah a ranar kiyama ba?
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ta'ala ya ce am lahum nasibun min al-mulki, ko suna da wani rabo ne na mulki a mamlakan mu, a fadar mu, ko sun mallaki wani abu? Wannan istifhami ne inkari. Eh, ma'ana laysa lahum min al-mulki shay'un, Ba su da wani abu da suka mallaka a fadar mu, balle su ce mana ai abu kaza namu ne, ga yadda muke so ka yi da shi. Allah ya ce suna da wannan ne? Babu. Fa idan la yu'tuna nasa naqira, a yayin nan da aka ce sun mallaki wani abu ko suna da shi, sai su ce sun riƙe, ba za su ba wa mutum ko da wannan ɗan CD ɗin da dabino ba, saboda ruwarsu. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin wato wata tada ce mummuna tasu su isa Yahudawa ɗin, wato rowa kenan. Wato da sun mallaki wani abu ba, to ba za su ba wa kowa komai ba saboda marowata ne.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟
Na.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce am yahsuduna nasa, bari dai suna yin hasada ne wa mutane. Nan annasu ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne wato al-murad, wato min jinsin insaniya, wato in dai insaniya ake magana, magana shi ne abu ne yawwa. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadli, bari dai suna yi wa mutane hasada, ma'ana suna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam hasada a bisa abin da Allah ya ba su na falala. Sun wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hasada saboda Allah ya sa shi annabi cikamakin annabawa. Suka yi wa sahabbansa hasada saboda imani da shi da suka yi. Eh, Allah ya ce wato ma'ana dai bari dai suna yin hasada ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai a abin da Allah ya bashi da ɗaukaka shi, mana ya bashi na falala kuma ya ɗaukaka larabawa da shi. Su ne wa mu'minai hasada a bisa ƙarin izza da tabbatuwa. Allah ya ce to in akan wannan ne kuke hasada, to faqad atayna ala Ibrahim alkitaba, ai mashuɗanku wato kamar Annabi Ibrahim mun ba shi littafi, shine wal hikmata, mun ba shi annabta, wa atainahu mulkan azima, sannan ko mun ba su mulki babba tare da annabta kamar annabi Dawud da kamar Annabi Sulaiman. To da wani abu kuke keɓantar annabi sallallahu alaihi wasallam da hassada da shi ko ba bayan waninsa daga abin da Allah ya yi ni'ima gare su? Eh, wannan kamar raddi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Yahudawa. To a nan a faɗin su am ya su dunan nasa, a faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ce am ya su dunan nasa alama atahu Allahu min fadlihi, na faɗa wasu malamai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi da annasa khasatan, kamar da aka ba da da Abbas da Mujahid da wasu sun bai hasada a bisa annabta, sun wa sahabbansa hasada a bisa imani. A duk da tsakanin ɗan du'a ya ce hasad wato annasa al'araba kenan, larabawa, Yahudawa su ne wa larabawa hasada saboda annabta ta tafi daga wurin Isra'ila ta zo cikin larabawa, kuma annabta da ta fi kowace girma da daraja wanda suke sa ranta a cikinsu ta kubuce musu, da haka sai suke wa larabawa wato hasada. Da hak ya ce sun wa ƙwarai hasada domin annabta daga cikin ƙwarai ta fito. To ala ayyi halin duk sun wa wannan hasada, sun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun wa Qurayshawa, sun wa Larabawa, sannan kuma sun wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan mu'mini wanda suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai al-Qurtubi ya ce wal hasan mazmum wa sahibuhu maghmum, Allah ke ya ce ita ba hasada abin zargi, wanda aka zarrabe shi da hasada to ba shi ba rabuwa da bakin ciki, Allah kiyaye. Yace sannan ita hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cin kirare, kamar yadda sai na Anas ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Hasan al-Basri ya ce ni ban taɓa ganin azzalimi mai kama da abin zalunta ba kamar mai hasada. Shi mai hasada shi ne yake zalunta, amma wanda ake zalunta ya fi shi zaman lafiya. Shi mai hasada ya fi cutuwa. An fahimta? Saboda to shi abin da ba ka so ka gani din kuma shi Allah yana sa sai ya kai sai da kuma hawa da masu ya ce kada ku yi gaba da ni'imomin Allah. Duk almajiran suka ce wa ai zai gaba da ni'imomin Allah. Ya ce wanda suke wa mutane hasada a bisa abin da Allah ya ba su na falala. A cikin shashin littattafai da suka gabata na annabawa, Allah yana cewa alhasulu aduwwu ni'imati, shi mai hasada to mai yana kiyayya da ni'ima ta ne, mutasaffidun liqaba'i, kuma yana fushi da hukunci na, gairu rabin bi ismati, kuma rabo ne na ya ce bai yadda ba. Shi yasa Mansurul Faqi yake faɗa, ya ce ala kulli man zallali hasida atadri ala man asatal adab asata ala llahi fi hukmihi idza anta lam tabdali ma wa. Yace ka ga wanda yake mun hasada, ka san kowa kan muna nawa ladabi? Shi to Allah kan muna nawa ladabi, domin ni ba ni ne kai na ba, abin da ka gani na ni'ima kake mun hasada a kansa Allah ne ya bani, ba ni da bayarwa. To da ya bani kuma sai kai ka ji baka yadda da abin da Allah ya baiwa ba, to Allah kan muna nawa ladabi. Hasada shine farkon zunubi da aka saba wa Allah a sama, kuma shine farkon zunubi da aka saba wa Allah da shi a ƙasa. A sama Iblis ya wa Annabi Adam hasada da kin yi masa sujada. A ƙasa Ƙabila ya yi wa ɗan uwansa Habila hasada saboda shi an karɓi qurbaninsa, shi ko ba a karɓi nasa. Da haka a sama shine farkon zunubin da aka fara yi, kamar yadda a ƙasa ma shine wato farkon zunubin da aka fara yi a ƙasa, shi hasada ɗin. Saboda haka kai kuma in kana so ka kuɓuta daga mai hasada, in ji wani malami ya ce to ka gam alayya a barka al'amarin ka ka dinga ɓoyewa. An fahimta? Yau sai ka dinga ɓoyewa saboda mara'atin halaye, ka tsaro ka zauna cikin mutane ka ce ai na yi samu miliyan kaza, ai na yi kaza, na yi kaza, za a ka kame bakinka, kar ka sa wa mutane damuwa. Ko musamman ba su za ka yi kai ta faɗin ka samu lissafi kaza, ka samu lissafi kaza, to ya ka ɓoye ka dinga faɗa. Idan kuma an jarrabe ka da ya saka sai ka yi haƙuri ko isbir ala hasari masu fa inna sabraka qatil wan naru ta'kulu ba'daha in lam takun ma ta'kul. Kai haƙuri da hasada mai hasada, haƙurinka shi zai kashe shi. Domin ita wuta idan ta rasa me za ta ci, in aka ɗora mata abin da za a ɗora mata ta ci, me za ta ci? Ba ya ci kanta ba. An fahimta? To shi kenan in kai haƙuri ka ƙi ka taya shi ku yi tare, to shi kenan zai dinga cin tare. An fahimta? Da haka sai ka yi haƙuri, ka zo ka ta cewa ai wani ya dame ni, ai wani kaza kaza, shi kenan ka rabu da shi, aikin da aka sa shi ne kenan, kai kuma ka je ka yi aikin da aka sa ka. In Allah ya so sai ya juya kai ka koma shi, shi ya koma kai. Yau abin ai na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kai ma ba kai ka zaɓa wa kanka ai maka ni'imar a ga ana maka hasada ta din ba. An fahimta? Za ka sai ka yi haƙuri saboda wannan. Shashin malaman tafsiri suka ce faɗin Allah rabbana arina allazina adallana min al-jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina, suka ce Allah yana nufi da wannan aya wato adallana min al-jinni ɗin nan Iblis, adallana min al-insi kuma Kabila, domin shi Iblis shine farkon wanda ya fara sunnanta kafirci da kin yin sujada da yawa annabi Adam. Kabila kuma shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa saboda hasada da ta ɗauke shi ya kashe ɗan uwansa saboda an karɓi qurbanin ɗaya ba a karɓi ɗaya ba. Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mana an ƙarfafa annabawa da mala'iku, kuma wasu kuma suka ce wannan mulkan azima ɗin suka ce an ƙarfafe su da mala'iku, wasu kuma suka ce a mulkin Annabi Sulaiman, da Annabi Sulaiman yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim, kamar yadda aka karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Zuwa sun fassara cewa wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake da mata tara, su ne Yahudawa suka zo suke ta magana. Ya zai a ce manzo Allah sallallahu alaihi yana da mata tara, ai kaza kaza, suke ta wannan magana. Shi ne Allah ce an yasu zan nasa alama adamu Allah wa kulli. Yanzu Allah dan yi wa manzo Allah ni'ima da baiwa ta auren mata tara, yo faqad atina ala Ibrahim kitaba wa atina mulkan azima. A cikin magabatan ku mashuɗa na annabawa akwai wanda aka ba wa mulki mai girma kamar Annabi Sulaiman da Annabi Dawud, wanda ɗayansu yana da mataye 300, 100. Annabi Dawud kenan yana da 100. Ɗayansu kuma Annabi Sulaiman yana da mata 300, yana da kuyangi 700, mata 1000 kenan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu, ya ce yanzu ku mai mata 100 da mai mata 1000 shine ya fi yawan mata ko mai mata tara? Ba saka su.
Ba amsa. Sai suka shiru. Manzo Allah ya kulle su kik. Dan za a yi ana akan ayya za a ce manzo Allah yana da mata dan za alqur alqu alqur inda rasulin wa mi'atun inda rasulin aktharu aw tis'u niswati. Ai suka shiru ba amsa ke. Saboda haka Annabi Sulaiman shine aka bashi baiwar wato mata 1000, saboda mulkin sa ɗin nan shine aka yi mulkin da ba mulki irin nasa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa musu a nan.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Na.
وكفى بجهنم سعيرا.
To fa minhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda suka ba da gaskiya da shi, ya ali bin nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu taqaddama zikru wa huwa al-ma'sum. Ma'ana a cikin su akwai wanda suka ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man sadda an, daga cikin su kuma akwai wanda ya bijira, ma'ana aka tsare shi gaban ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ba da gaskiya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce lamirin kuma ya koma wa Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam, ma'ana dai a alayen Annabi Ibrahim akwai wanda ya ba da gaskiya da shi, a alayen kuma akwai wanda aka toshe shi gaban imani, bai imani da Annabi Ibrahim ba. Wasu kuma ce lamirin kuma ya koma wa littafin ne, saboda haka akwai wanda suka ba da gaskiya da littafin, akwai wanda ba su ba da gaskiya da littafin ba. Wato wutar jahannama ta isa wuta wanda take mai huruwa, wanda za ta zama makoma ga wanda suka ƙi bin wato umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Na'am.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ta'ala ce innal ladina kafaru bi ayatina, wanda suka kafirce wa ayoyin mu, sawfa nuslihim nara, za mu shigar da su wuta mai girma wanda take mai firgici, wanda take kona fusaku da fatu. Kullama nadjat juluduhum, Allah ya ce duk sanda fatun su suka ƙone, ta ƙone kurmus, baddallahu juludan gaira, sai da musanya musu wata fatar ba waccan wadda ta ƙone ba, dan raɗaɗin azaban nan ya dawwama gare su. Liyazuqul azab, dan su ɗanɗani bala'i da musiba da azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Dan a dan wuta ana girmama jikinsa, ana mai da shi babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin nan ɗin kunnensa, tsakanin kunnensa nan da wuyansa za a iya yin tafiya ta shekara 700 a irin yau a tafiyar duniya. Za a tafi in za ka shimfiɗan maka da kansa a cikin kai tafiya, to tsakanin daga wuyansa zuwa nan kunnensa za ka yi tafiya shekara 700 baka isa wato fatar kunnensa ba. To amma a haka in ya ƙone kurmus, Allah ya ce sai mu sake sauya masa wata fata dan ya ɗanɗana azaba. Allah kiyaye mu da wuta. Inna Allah kana azizan hakima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba, mabuwayi ne, wani abu baya yi in yiwuwa a gunsa sai zai yi wani abu ya ki yiwa, a'a ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Ai hakima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai hikima ne, baya yin azaba sai da adalci, sai da ya aiko manzanni ya ce su isa, da suka isar, wanda suka karɓa da wanda ba suka karɓa ba, to wanda ba su karɓa ba su aka sa a cikin wuta. To shi ne.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
abada insha Allah.
لهم فيها أزواج مطهرة.
Na'am.
وندخلهم ظلا
Zalila. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, kaga wanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su wasu irin aljannatai wanda ƙoramu suke gudanawa ta ƙarƙashin ta. Allah shigar da mu. Khalidina fiha abadan, suna makaddara zama a cikin ta har abada. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mataye a cikin aljannatan nan wanda suke ababen tsarkakewa daga dukkan abin da yake na kazanta da abin da yake abin kyama. Ababen tsarkakewa ne daga bawali da haila da majina Da shauran duk wasu abubuwa na abin kyama. Wa nudkhiluhum zillan zalila, za mu shigar da su inuwa wadda take ta da'iman, wadda rana ba ta tafiyar da shi, babu zafi a ciki ko babu sanyi. Ma'ana normal ce, ita ba ta sanyi ba, ita ba ta zafi ba. Allah ya shigar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Sallah daren yau, daren 12, a raka'a 10, sallama biyar. A sallah daren yau, daren 12, sallah raka'a 10, sallama biyar, kowace raka'a Fatiha ɗaya, qul huwallahu ahadu shida. Idan an idar, za a karanta Ya Halimu 100.